Shi Ibn Taymiyya baya daga cikin wanda suke halattawa ko suke haramtawa. Annabi ne yake halattawa da izinin Allah, ko Allah ya haramta ya gaya wa manzan Allah.
Haka.
Don haka hatta sahabbai ba sa haramtawa, ba sa halattawa. To shi tun daga waɗanda suka gabace shi, shehunan malaman duk duniya da mazhabobin nan, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abi Hanifa da Imam Hanbali, ba su tafi akan wannan matafiyar ba. Da duk waɗannan tafasirin wanda su suka fassara littafin Allah ga su. To shi a wannan littafin nasa da Majmu'ul Fatawa ga shi a juz'i na 16 nasa, a nan ne ya ce ba za a ci yankansu ba. To abin da muke tambaya a nan, to wannan magana suka ɗauka su waɗanda suke mabiya a ra'ayi irin na Ibn Taymiyya, su idan sun ce su ahli sunna ne, to kamata yi a kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a ci yankansu, kada a ci abincinsu.
AMC Hausa, hasken al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kowace irin mas'ala a musulunci, halatta ta ko haramta ta daga Allah take zuwa ta hannun manzo sallallahu alaihi wasallam. Su kaɗai su suke da ikon haramta abu ko su halatta shi. Allah da i mutane shi yake cewa abu halal ne ko ya ce abu haram ne, ko ya fito ƙarara Alƙur'ani ya faɗe shi halal ne ko ya ce haram ne, ko kuma ya gaya wa manzansa shi manzan ya faɗa. So duk abin da aka ji daga manzo cewa abu haram ne, to Allah ne ya haramta shi. Idan aka ci daga manzo halal ne, Allah ne ya haramta shi. Dan ya ce fama atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi to ku karɓa kawai, ba ruwanku da cewa ni ne na turo. Abin da ya hana ku kuma to ku hannu. To kaga daga nan aka samu wato inda abubuwa suke. Wani mutum ba shi da iko ya haramta komai matsayinsa a musulunci, ya haramta abu ko ya halatta shi, sai in yana da ɗosano daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato idan muka lura da abubuwa da suke tafiya, shi Alƙur'ani ai katine ya gaya mana da nassin Alƙur'ani ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa da'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa da'amuhum hillul lakum. Yace a yau ɗin nan na halatta muku dukkanin abin da yake na halal, kuma abincin waɗanda muka saukarwa da littafi, wato Yahudi kenan mutanen Annabi Musa, ko Nasara wato mutanen Annabi Isa, waɗancan mun ba su Attaura, waɗannan ba su Linjila, kamar yadda muka ba ku Alƙur'ani. To waɗanda suke a wancan ɓari da wanda suke wannan a nan ɓari, mun halatta muku ku ci abincinsu, ku ci yankansu. Don haka duk duniyar musulunci baki bai saba ba akan cewa abin da Allah yake nufi da ku ci abincinsu, yankansu. Idan ba Yahude ko ba Nasari ya yanka abu, za a ci. Wannan shine abin da jama'ar musulmi duk gaba ɗaya suka tafi. Alal misali, kaga dai tunda a aya ce ta Alƙur'ani, to ai a tafsirin ayoyin za a ji mai malaman suka ce. Kaga yanzu in ka ɗauki Ruhul Ma'ani, gashi wannan Ruhul Ma'ani ne, juz'i 20 ne, gashi can a aje a makale. Kuma wanda yi shi wato tun a ƙarni, tun wato ta shekara ta 218 ya mutu. Wato annabi da mutuwarsa shekara 100, daga hijira shekara 218 ya zo ya yi wannan littafin. A ciki in aka je kan inda ayat take, yana cewa an rawaito daga ɗan Abbas, Allah ya yarda gare shi, abinda ake nufi hillul lakum da amukum hillul lakum shine yankansu. Idan suka yi yanka za a ci. Sun yi ta kawo hadisai zuwa ga sahabban annabi, kowanne ga fahimtarsa a sahabban annabi. Aisha ta ce kaza, Abazarin ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Amma annabi ba a rawaito ya yi magana akan wannan ba daidai da ƙyas, sai ayar kawai. To in ka aje wannan ka ɗauki Ƙurɗubi da ya taho a bayansa, shi a shekara ta 310 ya zo, gashi shi sunansa Jami'ul Bayani an Tawilil Qur'ani. Shi a shekara ta 310 ya mutu. Duk littafin nan da hadisi ya fassara shi a ciki, ya da ya zo kan wannan aya ya ce abin da ake nufi A abincinsu ya halatta a ci abincinsu, ya halatta a auri matansu, ya halatta in sun yanka a ci. Har aka zo akan rigimar sun ambaci Allah ko ba su ambaci Allah ba, a can aka yi ta rigima akan ambatan Allah. A'a, abinda Allah ya ce, tunda dai suna da littafi, wato a Taura kenan, tunda suna da littafi Linjila kenan, don haka ya halatta a ci yanka
ko ba a yi bismillah ba a yanka.
Eh, ko ba a yi bismillah ba a yankan, ai da ba za su yi bismillah ba. Sannan sai aka zo, idan ka ɗauki wannan tawila ta ahlul sunna, gashi na ahlul sunna Maturidiya, a shekara ta 230 da 23 ya mutu. Kaga shekara 220, 322 ya mutu. A littafin shi ma a fassarar wannan ayar da same abin da waɗannan suka faɗa shi ya faɗa, cewa ya halatta a ci yankansu Yahudu da Nasara, kuma ya halatta a auri matansu, ya halatta a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. In ka ɗauki wannan Samarkandi ne, shi a shekara ta nawa ya zo? Gashi a shekara ta a ƙarni na huɗu ya zo, shekara 400 da kaɗan da mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ciki a tafsirin wannan ayar ga abin da ya faɗa, dukkansu bakinsu bai samu wani bambanci ba. Ya ce Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, duk sun haɗa akan fassarar wannan shine a ci yankansu, a ci abincinsu, a ba su kyauta, su karɓi kyauta, mu ba su da sauransu. Idan ka ɗauki Alkashaf, gashi Az-Zamakhshari. Zamakhshari shi a shekara ta 500 ya zo ya mutu da 28. Ga tafsirinsa, tafsirinsa juz'i 4 ne, ga yi can anan juz'i 5 ne, ga da wannan na biyu ne. Don haka a tafsirin wannan ayar shi ma abin da ya faɗa kenan, ya zo da waɗannan abubuwa. Idan ka ɗauki a tafsirin Kabir na Razi, shi Razi a shekara ta 604 ya mutu. Shi ma a tafsirin wannan ayar biya yi ta kakkawo hujjoji da dalilai da abubuwa da abin da mutane suka yi duka ya yi ta faɗa. Idan ka ɗauki Jami'u Sagir, Jami'u a Hakamil Qur'an na Qurtubi, duk waɗannan sun wato shi a shekara ta 700 da kaɗan ya zo. Shi Qurtubi jami'unsa volume, wannan volume 7 ne. To a volume na volume 16 ne, amma girmansa haka dan bibbi ne a ciki. Wato a volume na biyar da na shida shine ya ambaci wannan aya ta zo, ya fassara ta, ya kawo hujjoji na cewa kaza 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 kaza. Sai wato tafsirin Qur'an, wannan na babban malami ne, wato Ibn Kasir. Ibn Kasir ɗin nan almajirin Ibn Taymiyyah ne. Shi a shekara ta 771 ya mutu. Almajirin Ibn Taymiyyah ne wanda ya haddasa wannan cece-kucen da ake yi. Ibn Taymiyyah a daidai wannan shekarar ya zo, almajirinsa ne wannan Ibn Kasir, ya kawo hujjoji da dalilai da wane ne da abubuwa duka. To wanda ya kawo wannan shine Ibn Taymiyyah a littafinsa gashi da ya kiransa Iqtida'u Siratil Mustaqim bi muhalifati Ashabul Jahim. Gashi a ciki a wajen shafi na 270. To daga nan ya fara kan cin yankan, karɓar kyautarsu, cin yankansu, cin wane ne nasu, menene nasu, duk ya yi ta kawo irin abin da waɗannan ɗinnan suka kawo.
Har da Happy New Year da Happy Kirsimeti.
Duka duk ya yi ta kawowa. Don haka ya kawo abin da waɗannan ɗinnan suka kawo na cewa ga hadisi kaza zuwa ga na Aisha, gashi an ce za a ci yanka, gashi an ce za a ji kaza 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 kaza. Sai ya zarce daga nan ya tafi kan ayar da take cewa a cikin suratul Tauba, ayar nan tun a farkon Tauba, wato wacce take cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu min ɗayyibatin ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna inna ma harrama a suratul Baqara, sorry, a suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min ɗayyibatin ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna inna ma harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal hinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wa ma uhilla li ghayri llahi bi faman irra ghayra bagin wala adin fala isma alayhi. To wannan aya ta zo a cikin suratul Baqara a aya ta 123.
Suratul Baqara. To kaga wannan ayar abin da take cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga halal ɗin abin da muka halatta muku kaɗai. Abin da Allah ya haramta muku, inna ma harrama alaikumul maitata, ya haramta muku jini, ya haramta muku matacce, abin da ya mutu, waddama, ya haramta muku jini, wal hamal hinziri, ya haramta muku naman alhinzir, wa ma uhilla bihi li ghairillahi, wa ma uhilla bihi li ghairillahi, wa ma uhilla bihi li ghairillahi. Zamu zo a can Ma'ida ta yi wa ma uhilla li ghairillahi bihi din ta dawo a cikin Suratul Ma'ida, a can cikin sura aya ta 118. Amma anan wa ma uhilla bihi li ghairillahi, a cikin Suratul Ma'ida kuma yace wa ma uhilla li ghairillahi bi, da abin da aka kirawo wani Allah aka yanka shi. To wannan sai kafa hujja da wannan ayar, da kuma can da zamu muke faɗa yanda yazo a cikin Suratul Ma'ida din dai dama cewa ya ayyuhal ladzina amanu afu bil uhud, afu bil uqud, uhilla lakum bahimatal an'ami illa ma yutla alaykum ghayra mahillis saidi wa antum hurum, inna Allaha yaf'alu ma yurid. To wannan inna Allaha alimun hakim, haka aya take, inna Allaha alimun hakimu. To wannan a farkon Suratul Ma'ida kenan. To da ya wuce a sura ta gaba, da ya wuce sai ya tafi inda yake cewa hurrimat alaikumul maitatu. Kaga a can a Bakara abin da yake cewa inna ma harrama alaikumul maitatu, nan ko sai ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul hinziri wa ma uhilla bihi wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. A can Bakara yace wa ma uhilla bihi li ghairi llahi, amma anan sai yace wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Sai ce wal munhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala subu illa ma zakkaitum. To da yace illa ma zakkaitum ɗin nan, wato wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlami. To wa ma zubiha ala nusubi, sai shi Ibnu Taymiyya yace ai su Nasara yankan da suke yi dan saboda gunki ne suke yi, dan Annabi Isa suke yi, dan ranar Kirsimeti suke yi, tunda Allah ya ce wa ma nusiba ala nusubi. Amma duk tafsiran nan sun tafi akan cewa annusubu su ne gumakan nan da suke a jikin Ka'aba. Duk wani abu da aka sassaka shi ake bauta masa ta kowace irin hanya, ko kuma ake wasu bautar rana suka bauta a ranar, ko masu bautar kowane irin abu suka dangana suka yanka dan wannan abu, to shine aka ce ba za a ci ba. Amma wannan aya ta haramta a ci wannan yankan kai tsaye, gashi babu shan ruwa, babu tsallake hanya. Tafsirin da yake tafsirin Baidawi wanda ya zo a shekara ta 790, ya mutu a shekara ta 791, ga abin da ya ce bai yi saidin da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba. A tafsirin Ad-Durrul Mansur fi tafsirin Ma'asur na Suyudi, juz'i 5 ne wannan. To a juz'insa na 3 a nan ne yake maganar wannan ayar, ya faɗi hujjoji da dalilai cewa za a ci yankan nan, za a yi ci abincinsu, za a yi mu'amala da su. A Fatawar Kadiri gashi na Shaukani, shi ma Fatawar Kadiri na Shaukani juz'i 5 ne, gashi gashi can. Don haka amma a juz'i na 2 a nan wannan ayar ta zo yake maganar cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Da hujjojin nan da aka bar, ba mutumin ɗaya da ya saidin da abin da Ibn Taymiyyah ɗin nan yayi. Malaminmu na nan kurkusa zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, a cikin Ziya'u Tawili na Abdullahi Gwandu, shi ma ga abin da ya faɗa daidai da abin ya yi kotun waɗannan hadisan, ya kakkawo su, ya ce za a ci abincinsu, za a auri matansu, za a yi kaza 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 kaza. A cikin Jawahir na Ɗanɗawi, shi ma shi Aljawahir na Ɗanɗawi juz'i 10 ne, amma a juz'i na 3 da na 4 a nan a haɗe a ciki ya kawo wannan ayar, ya faɗe ta, ya ce ga yadda za a yi. Idan muka tafi a Aisar Tafasir, gashi shi ma abin da ya faɗa kenan ayar da ta yi magana akan wannan ta Suratul Ma'ida da Suratul Baqara. Sai Sayyid Qutb, shi Sayyid Qutb ya faɗaɗa, ya yi maganar alaƙa tsakanin musulmi da me yasa musulunci ya nuna a zauna da mutanen nan, a zauna tare da su, ba rigima ba ce. Don haka ya halatta mana mu ci abincinsu, Ya halatta mana mu ci yankansu, ya halatta mana mu ba su kyauta, ya halatta mana su ba mu kyauta, ya halatta mana mu auri matansu, ya halatta mana. Amma a nan sai ya ce ba a halatta su auri matanmu ba. Dalili, saboda namiji yana da ƙarfi akan mace. Idan ya aure ta zai iya sa ta ta yi ridda ta koma wani addini, amma ita in ya yi ƙoƙari ya dawo da ita addininsa shikenan. In ba ta dawo ba za ta iya zama akan addininsu yana aurenta. Ya yi doguwar magana kan zaman lafiya da irin abubuwan da ake buƙata a zauna lafiya tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, da kuma musulunci ba addini ne na rigima ba, addini ne na neman zaman lafiya, addini ne na a zauna a uwantaka. Don haka ya halatta wannan, ya halatta. Babu hujjar da kana zaune da mutum, shi idan naka aurenka ya tashi zai ce maka Allah sanya maka alheri, kai nasa auren ya tashi ba za ka yi masa magana ba. Idan ka zo kasuwa ya gaishe ka, kai in ka je kasuwa ba za ka gaishe shi ba. Kai idan bikinsa ya zo na sallarsa ya yi maka murna, kai ba za ka yi masa. Wannan ya wuce zance, wato akwai baibantaka a ciki, akwai ci baya. Addinin musulunci kuma addini ne wato na ci gaba, addini ne na ɗaukaka. Don haka a wannan littafin da aka kiransa al-Islam wal Adiyan, musulunci da ragowar addinai, a ciki an faɗi kowane addini da zuwan da tun daga kan masu littafi na Attaura da Linjila da Majusawa, wanda duk a can masu sun yi magana, duk wanda yake ba shi da littafi to wannan ba za a ci yankansa ba. Saboda haka annan sun faɗi zancen majusa, amma ya za ka zauna da su? Saboda Allah ya haɗa ma a duniyan nan a haɗa waje ɗaya, ya za ka zauna da su? Wannan ya yi ƙoƙari wajen nuna yadda za a zauna lafiya, ba abu ne na rigima ba. Da zaman lafiyar nan za ka iya jawo shi da kyawawan hali ya musulunta, ka ƙara wa addini. Amma da cewa bai isa ba, ba za ka ci yankansa ba, ba za ka to ayo kana ƙara korarsa, kana ƙara haka. Kuma idan ka duba na a Izharul Haq, Izharul Haq, wato bayyana gaskiya tsakanin Masihiyya da Nasara da kuma musulunci, ya an yi dogon bayani, an kawo zancen Annabi Musa da yadda ya zauna da mutane, an kawo zancen Annabi Isa da yadda ya zauna da mutane, an kawo zancen manzo Allah da yadda ya zauna da Yahudawan da suke a Najarana, da Nasaran da suke a Najarana, da Yahudawan na Bani Tagalib da waye nan a cikin Madina, da irin yadda wato ya zauna da su, da yadda yake mu'amala da su, da yadda yake wato hulɗa da su, da yadda yake wato mutunta su, wato irin waɗanda kuma irin alaƙar da take tsakanin iyalansa da iyalan irin waɗancan. Ya kawo duka da hadisan da yadda aka zauna da yadda ake, wanda haka ya kamata musulmi su yi don a zauna lafiya. In ka dubi wannan, shi abin da yake cewa al-Islam wal Masihiyya, wato addinin musulunci da addinin wato da kiristanci, shi ma ya kawo irin yadda ya kamata a zauna lafiya da yadda ya kamata a yi. To inda rigima take, wato tun daga lokacin Ibn Taymiyya a shekara ta 760 da wani abu, lokacin da ya rasu shekara ta 728 ya rasu ta musulunci, shekara 728. To shine ya zo ya ce, bai ma yi magana sosai a wannan littafin, bai ma yi magana akan waɗa amul lazina utul kitaba hillul lakum ba, sai ya tafi akan cewa wancan wa ma zancen wanda aka yi inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wal lahmal hinziri wa ma uhilla li ghairi llahi. Saboda haka an kururuta da sunan Allah, dan haka ba za a bi su ba za. To inda muke da magana, duk waɗannan hujjoji da muka kawo, algahatu malam, shi Ibnu Taymiyya baya daga cikin wanda suke halattawa ko suke haramtawa. Annabi ne yake halattawa da izinin Allah, ko Allah ya haramta ya gaya wa manzan Allah.
Haka.
Don haka hatta sahabbai ba sa haramtawa, ba sa halattawa. To shi tun daga waɗanda suka gabace shi, shehunan malaman duk duniya da mazhabobin nan, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abi Hanifa da Imam Hanbali, ba su tafi akan wannan matafiyar ba. Da duk waɗannan tafasirin wanda su suka fassara littafin Allah ga su. To shi a wannan littafin nasa da Majmu'ul Fatawa, gashi a juzu'i na 16 nasa, a nan ne ya ce ba za a ci yankansu ba. To abin da muke tambaya a nan, to wannan magana suka ɗauka su waɗanda suke mabiya a ra'ayi irin na Ibn Taymiyya, su idan sun ce su ahli sunna ne, to kamata yi a kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a ci yankansu, kada a ci abincinsu.
Wai ba hadisi da ya ce haka ne?
A ai babu. In akwai, mun yi kalubalanci duk malamin da yake bayan ƙasa ya zo da shi.
Kuma malam, ba wai hannunka ne bai kai kan hadisin.
A'a, yo ai in aka ce ai hadisi, yanzu ka duba labiraren nan, Ka duba cikinta da wajenta. Ai idan akwai waɗannan malaman su ba su gani ba sai shi. Waɗannan jigajigan malaman na duk duniya ba su gani ba sai shi. Amma suka yi hatta almajirinsa Ibn Kasir, kamar yadda muka ambata a ga littafinsa shi Ibn Kasir ɗin, duk zancen malaman da aka yi kuma a bayansa ya zo, amma bai yi ɗauki maganarsa ba. Mutancan malaman da aka yi ta yi da abubuwan da suka haɗu a kansa. Maganar da muke yi, hadisi yana kankare aya ne? Aya hadisi baya kankare aya. Wato ayar Alƙur'ani ita ce na farko. A inda ba a fahimce ta ba, to sai annabi ya fassara ta, ko kuma babu ita a aya ba ta zo ba, sai annabi ya faɗi ga yadda hukunci yake. Kamar yanzu Allah cewa i a Alƙur'ani cewa i idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsuhu bi aydiyakum bi ru'usikum wa aydiyakum ila alka'abaini. Nan ya tsaya. To ai kaga a nan, amma yanzu a wanke hannu, annabi ne ya nuna za a wanke hannu, za a kurkura baki, za a sheƙa a hanci, duk babu su annasin. Kaga wannan annabi ne ya fassara wannan ayar ya kawo ta inda take. So da yawa an abubuwa sai annabi ya fassara, amma wannan tunda annabi bai faɗa ba, wani mutum komai matsayinsa a musulunci ba shi da iko ya haramtawa musulmi abin da Allah bai haramta musu ba. To waɗannan abubuwa, to ai inda rigima take, wato wani abu ne ya taho, wata firka ce, wato wata ƙungiya ce, wato su abin da duk wannan yanzu littattafan da muka kawo duk a banza, duk waɗannan malaman da suka wuce da sahabban da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ɗin nan duk a banza. Abinda malamin sa ya faɗa fahimtarsa ita ce fahimta, fahimtar wani ba fahimta ba ce. Don haka akan haka suke. Yo waɗanda dai suka kafirta wanda yake musulunci yana ashhadu an la ilaha illallah, saboda manufa ta saba suka kafirta shi. To kuma dan ka kafirta wanda yake ba Yahude, ko ka ce ba za a ci abincinsa ba? A nan mun sha ji an ce ba za a ci yankan ɗan ɗariƙa ba, ba za a auri matarsa ba, ba za a yi bayar a aura ba, in ya mutu ba za a yi sallarsa ba, ba za a je a yi masu ta'aziyya ba. To musulmi ne yana sallah irin yadda kake yi, ka ce masa wannan, to kuma dan ka ce da ba Yahude ba za a yi ba, ba za a yi ba. Amma abin da muke cewa, kada mutane su ruɗu, su tsaya akan tafarki madaidaici. Wato addinin nan na musulunci addini ne da yake neman haɗa kai, addini ne da yake neman mu kanmu ya kirawo mu mu haɗa kai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku kanku musulmin ku haɗa kanku zuwa igiyar Allah, ku kankame mata, kar ku rarraba. To mu da yake kira kalmar rarraba, idan muka rarraba ya ce to a nan rauni yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yana cewa yushaku an tatada alaikum al-umam kata da'il aklati ila qas'atiha. Qulna amin qillatin ya rasulullahi, ya rasulullahi? Qala la, antum kasirun, bal antum gusa'un ka gusa'u sayr, tunza'u mahabatukum fi qulubi a'daikum wa yudau lakum alwahan. Qulna wa mal wahan ya rasulullahi? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Yace ya kusata al'ummomi daga duniya su muku haɗe kai ku musulman nan. Sai suka ce ya rasulullahi, a lokacin ba mu da yawa ne? Sai ce a'a, kuna da yawa, sai dai yawan ku kun face kamar kun farko kogi, kwan falalo ne, dusa ce ba ta da amfani. Saboda me? Yace tunza'u mahabatukum fi qulubi a'daikum wa yudau lakum alwahan. Za a cire kwarjininku a zukatan abokan rigimarku, ko kuma a sa muku rauni. Sai suka ce wa mal wahanu, me ya rauni ya rasulullahi? Sai ce san duniya da kin mutuwa. Wannan to in ka kalli waɗannan abubuwan da annabi ya faɗa ya same mu ko bai samu ba? Yanzu duk duniya ba ta mana haɗe kai ba. Kwana kwanan nan ake maganar muna ƙasa ɗaya, ana karkashe mu, ana kashe ƴan uwanmu, abokan zaman mu na addini. Amma saboda rashin gata aka zo aka ce a'a, mu su kawai ake kashewa, bari ma za a kawo musu gudunmawa, bari ma za a kawo musu hari. Aka ma kawo hari aka kai cikin musulmi. Saboda me? Saboda a daɗaɗa wa waɗanda ba musulmi ba. Mu muna zaune ƙasar mu ɗaya, waɗansu daga cikinsu suna fitowa suna abin nan fa da ake faɗa ba haka ba ne, ana kashe musulmi, ana kashe kirista, amma ido ya rufe saboda amma mu nan muna nan muna rigima, mun zama gaiwa, muna cin junanmu. Kana fitowa kana amsa fatawar da baka da hujja. Duk wanda yake faɗin wannan fatawar mun kalubalance shi, zo mana da nassi wanda annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tun da ga aya. Kuma in an samu hadisi da ya karo da aya, ai hadisi ne sokaki, aya ce ta fito, aya ce ta fito.
Uhilla lakum at-tayyibatu, sai ce wada amul ladzina utul kitaba hillul lakum wada amuhum hillul lakum, sai wada amukum hillul lakum. An halatta muku duk abubuwan marmari da abubuwan jin daɗi, gashi nan mun halatta. Amma abincin waɗanda suke Yahudu ko ba Nasare masu littafi, kaga banda ba mai juse, banda mai bautar gumaka, banda mai bautar rana, banda mai bautar aljannu, banda mai bautar kowane irin abu yake bauta, wannan baya cikin wanda za a ci abincinsa. Amma Kirista da ba Yahude, Allah ya faɗa da nasi. To baka da hujja, komai matsayinka a musulunci, komai wayewarka da ganewarka, baka da abin da zaka kawo ya soke wannan. Ga madogaranmu, ga abin da malamai suka faɗa.
AMC Hausa, hasken al'umma.